Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya. Har yanzu muna cikin littafin Ruɗin Ƙuruciya. Yanzu ko za mu ci gaba. A gigice na nan ta durƙusa a kan Sadiq tana jijjiga shi, sai dai ko motsi baya yi, kuma idanunsa sun rufe ruf, gabaki ɗaya jikinsa ya yi mugun sanyi. A guje Nana ta ruga cikin gida ta nufi sashen Abba, sai dai da ta je ɗin kasa magana ta yi saboda yadda ta ruɗe, sun nuna masa hanyar waje take yi. Ganin ta kasa magana ya sa Abba da Mother suka biyo bayan ta don ganin me ke faruwa. Suna zuwa suka tarar da Sadiq a ƙasa cikin fitar hayyaci. Nana suka shiga rabka salati. Abba ya ce wa Nana ta ba shi ruwan sanyi a firij. Ta je ta ɗauko ta kawo masa, aka shashafa wa Sadiq a fuskarsa, amma ko motsi baya yi. Abba ya ce wa Nana, maza je kike ce wa Sabo ya fito da mota mu kai shi asibiti. Haka Nana ta kuma kwasa a guje ta je ta gaya wa Sabo saƙon Abba. Bayan fitowar Sabo da mota, da kansa Abba ya taimaka masa suka fito da Sadiq zuwa mota. Aka sa shi a mota, hankalin Mother duk a tashi. Abba ya kalli Nana ya ce, Nana, koma maza gurin Sahal, kin ji ko? Ki zauna, duk abin da ake ciki za a kira a waya a sanar miki, kin ji ko? Nana da tuni hawaye ya wanke mata fuska ta ce, Abba, dan Allah ka bari in bi ku, dan Allah Abba. Abba ya ce, a'a, maza koma cikin gida. Daga haka ya shiga motar ya rungume Sadiq a jikinsa, Mother ta zauna a ɗaya gefen, suka nufi asibiti. Kai tsaye asibitin da suke da fayil a can suka nufa. A emergency aka karɓi Sadiq, aka shiga da shi, likitoci suka rufa a kansa kan ƙoƙarin ceto rayuwarsa. Kusan awa guda Mother na waje, sai dai likitoci da nurses su zo su wuce, babu wanda ya ce musu komai akan condition ɗin Sadiq ɗin. Mother ta kira dakta a waya ta sanar masa halin da ake ciki. Ba daɗewa sai gashi shi da Jidda sun zo asibitin. Sai bayan kusan awa 1 da mintuna 15 sannan babban likitan ya fito yana cire safar hannunsa ya ce wa Abba su je ofis ɗinsa. Bayan sun je suka sake gaisawa, doctor ya kalli Abba ya ce, ya labai, ya aka yi har abokina ya shiga irin wannan yanayin haka a ƙananan shekarun nan nasa? Da yake likitan da familin Abba sun daɗe da sanin juna, wannan yasa suke da dangantaka sosai, kuma Sadiq mutuminsa ne sosai. Abba ya ce, me ya same shi kenan likita? Likita ya ɗanyi ajiyar zuciya ya ce, well, jininsa ne ya hau ranka ya daɗe, hawa kuma ba irin na wasa ba. A shekarunsa bai kamata a ce irin wannan ta faru da shi ba. Ya faɗi hakan yana kallon Abba. Sannan likita ya ci gaba da cewa irin wannan damuwar ita ce take causing matsalar paralysis wadda idan ba a yi da gaske ba. Abba ya zaro idanu yana kallon doctor ya ce, doctor ya ci gaba da cewa, na sa an ɗebi jininsa an kai lab. Za a ɗan yi wasu gwaje-gwaje, yanzu kuma zan rubuta masa test ɗin ƙwaƙwalwa wanda za a je a duba a ga ko babu matsala. Abba ya jinjina kai ya ce, ikon Allah. To Allah ya bashi lafiya. Doctor ya ce amin. Sai a yi ta kulawa da shi ana kwantar masa da hankali, amma a shekarunsa bai kamata a ce jininsa ya yi mummunan hawa irin wannan ba. Haka Abba ya fito jiki a sanye wasu Mother bayani. Usman ya hau faɗa. Yanzu akan an ce ya fasa auren nan shine zai sa wa kansa damuwa har ya nemi abin da zai kashe shi? Jidda ta ce, haba dakta, dan Allah ka tausaya wa halin da yaron nan yake ciki mana, ka daina magana irin haka dan Allah, a bari kawai ya samu lafiya, in ya so komai sai a yi shi daga baya. Mother na shirin yin magana wayarta ta fara ringing. Kan ta ciro ta ta katse. Miss call ɗin Nana kusan guda 20, Mother bata sani ba. Ta bi lambar Nana tana ɗagawa kukanta ta fara jiyowa. Nana ta ce, Mother, ya jikin nasa, ya tashi kuwa? Mother ta ce, ki kwantar da hankalinki, ya ji sauƙi, an masa allura ne, yanzu haka ma yana bacci. Ta ce, to Mother, in biyo ku? Ta ce, a'a, ki zaman ki, likita ya ce a bar shi ya yi bacci kar a dame shi, kin ji ko? Ki kwantar da hankalinki, insha Allah komai zai yi daidai. Nana ta ce, to dan Allah a masa sanni, kin ji Mother, wallahi hankali na a tashe yake. Mother ta ce, kar ki damu, insha Allah zai samu lafiya. Allah ya bashi lafiya, Mother ta amsa da amin. Zuwa jimawa sai ga momin Kairat mata iso tare da Kairat sun zo duba Sadiq. Nan suka dinga jajanta lamarin da Sadiq ɗin yake ciki. Har aka je gurin ɗaukar hoton ƙwaƙwalwa da zuciya, Sadiq bai san an yi ba saboda ƙarfin allurar da aka ɗirka masa. Abu kamar wasa, wai ƙaramin magana ta zama babba. Sai bayan sallar isha sannan Sadiq ya farka daga nan nauyin baccin da likita ya antaya shi. Likita ya ce alhamdulillahi, zuciyar lafiya ƙalau take bayan sakamakon ya fito. Haka ma kuma na ƙwaƙwalwarsa. Abin da za mu ce ma Allah sai godiya tunda ya tsira daga haɗari, saboda jininsa a yadda ya hau an auna babban arziki da ɗaya daga cikin cututtukan nan biyu ba su same shi ba. Mother ta ce, to Allah mun gode maka. Usman ne ya kai Sadiq ya kama ruwa.
Ya zo ya sallah, ba wanda ya ce wa uffan. Aka kawo masa abinci, ba wani ci yayi ba, ya ɗauke kai. Ya gyara kwanciyarsa, ya lumshe idanunsa, sai jera masa sannu suke yi, amma babu wanda ya amsa, babu wanda ya amsawa a cikinsu. Usman ya ce su Mother su tafi gida, shi zai zauna a gurin Sadiq ɗin, musamman saboda Nana da take cikin damuwa. Jin an ambaci Nana, Sadiq ya buɗe ido ya ce, "Nana, Nanata tana ina nanan nawa?" Mother ta ce tana gida ita da Sahal. A ce mata ta yi haƙuri don Allah, kin ji Mother, don Allah ku ba ta haƙuri. Wallahi Mother ba na son damuwarta. Sadiq kamar yana cikin magagi yake yin wannan magana. San bai san me yake faɗa ba, surutai kawai yake yi. Mother da Abba suka yi sallama da dakta suka tafi gida. Dama Jidda tuni ta koma gida ta yi musu girki ta aiko musu da shi. Falo Mother suka tarar da Nana ta yi shiru, kana ganin ta kasan ta ci uban kuka saboda tashin hankalin da take ciki. Abba ya ce, "Kwantar da hankalinki mamana. Za ki je ki gan shi, kin ji ko, idan Allah ya kai mu da safe." Abba, har sai zuwa gobe. Ki kwantar da hankalinki na ce ko? Nana ta ce, "To wa zai kwana da shi a can ɗin?" Mother ta ce Usman yana can, tare da shi za su kwana. Mother, dama ni aka bari na kwana da shi. Gani nake yi Mother kamar ni ce dalilin komai. Ta ya za a yi ki zama dalilin komai? Shi dai ya san me ya jefa shi a wannan halin, amma baki ba. Abba ya ce ba damuwa. Ki kwantar da hankalinki kin ji ko, ya warke ai gobe insha Allah ma ba su sallamo shi ba za ki je ki duba shi a can. Da ƙyar suka kwantarwa da Nana hankali, sai dai sai aikin kuka take yi tana Allah ya bashi lafiya. Gaba ɗaya ta rasa kwanciyar hankalinta. Ita kanta bata san girman san da take wa Sadiq ya kai har haka ba sai a wannan lokacin. Ba momin Lili ba, shi kansa Mejo ya ji baƙin ciki da takaicin abin da ‘yar uwarsa ta aikata. Dan da fara cewa yayi ya barta da Allah, dan baya jin zai iya yafe mata aika-aikan nan da ta jawo ta sanadiyyar banzan rubutunta marar amfani. Momi ce ta ce, "Ka ga Mejo, ka yi haƙuri ka yafe mata dan Allah. Ka san kai ma akwai naka laifuffukan da ka aikata a gurin Ubangiji. Kawai mu ɗauki hakan a matsayin madubin ƙaddara kawai. Allah ya ƙara shirya mana zuriya, amin." Mejo ya ce, "Wannan abu da me ya kama haka? Ina amfanin irin wannan rubutun da take yi fi sabilillahi? Yanzu idan ta mutu yaran mutane suka ci gaba da karantawa suna lalacewa, me za ta gaya ma Allah idan ta isa gare shi? Yanzu mutanen da suka yi mata Allah ya isa ta san adadin su? A'a Mejo, ka yi haƙuri tunda har ta yi nadama. Aikin gama da ya riga ya gama, sai dai mai fatan Allah ya kiyaye gaba." Haka momi ta bashi haƙuri tana kwantar masa da hankali. Bayan fitar Mejo, Lili ta shigo cikin ɗakin momi. Gaba ɗaya ta yi wani iri, ta zama Saliha ta ƙarfi da yaji. Momi ta kalle ta ta ce, "Ya dai?" Jiki a sanye ta ce, "Momi, alfarma na zo nema a gurinki." "Wace irin alfarma kenan?" "Momi, dan Allah kar ki bari Daddy ya aura min wannan sojan. Na rantse da Allah momi ba na son sa. Ya yi min girma sosai. Don Allah ku yi haƙuri ku yafe min laifina. Na san na muku laifi kuma ba na son a maida ni wannan garin. Don Allah ku tausaya min ku yi haƙuri kun ji." Momi ta ce, "A'a, ba dai ba kya jin magana ba. Ba ruwana da duk hukuncin da ubanki ya yanke a kanki, tunda ke ba kya ji." "Momi, don Allah fa na roƙe ki, kuma wallahi tallahi momi ba na son sa. Ta ya zan iya rayuwa da mutumin da ba na so? Momi, ke uwa ce, na san za ki fi fahimta ta akan Daddy. Don Allah momi ki haƙuri kin ji, wallahi ba zan ƙara ba." Momi ta ce, "Ba kya son sa, to wa kike so?" "Momi, don Allah ki saka Daddy ya sa a saki Sanazir. Idan aka sake shi sai mai aure, tun da dama shi ne." Sai kuma ta yi shiru ta kasa ƙarasa abin da take so ta ce. Mami ta ce, "Ƙarasa magana ki mana, sarauniyar marasa kunya ta duk duniya. Ashe ma har yanzu baki yi nadamar ba kenan." Lili ta girgiza kai cikin hawaye ta ce, "Momi, na rantse da Allah na yi nadama. Ina neman afuwarku, amma har yanzu ba zan daina zargin kaina akan abin da na aikata ba. Ni ce na yi silar komai da ya faru. Wallahi momi, Sanazir mutumin kirki ne. Rudin ƙuruciya ne da tashin balagata ya ja masa ra'ayi ya faɗa tarkona. Amma kan makarantar mu wallahi babu wanda ya kai shi zama mutumin kirki momi. Ya tsallake tarko masu yawa, amma ya kasa tsallake wanda ni na ɗana masa. Don Allah momi ki fahimce ni. Wallahi shi kaɗai nake so, ni ba na son wannan mutumin. Don Allah momi ki bari in auri Sanazir." Momi ta kalli Lili ta ce, "Ba ki da hankali. Ke kina tunanin idan ya aure ki zaki daraja a idanunsa? Duk abin da zai wa ɗoki ki riga kin mallaka masa shi tun a waje. Har kike wani fiffika kike tunanin zai iya auren ki a yadda kike? Lili, kin tafka kuskure.
Lili, kin yi kuskuren da ba za ki iya gyara shi ba. Yanzu ke kina tunanin ko da a ce ya kai ki cikin gidansa ya auro wata Kamila zai kalle ki da irin darajar da ya kalli waccan da ita ne? Ina, har abada Lili. Kin barar da ki ta ya mace, kin barar da mutuncinki. Tunda Allah ya sa shi wannan bai san ta'asar da kika aikata ba, kuma ya dan kwana biyu a duniya, kila zai iya kula mana da ke. Ba lallai ne wancan din da kike harin yayi miki abin da wannan din zai yi miki ba. Tun wuri ki cire wannan yaron a cikin zuciyarki sannan ki manta da shi. Lili ta share hawayen da ke zubo mata ta ce, "Momi, na gode." Momi ta ce, "Ki je ki nemi guri ki huta. Kin ji ko?" Lili ta ce, "To momi, da tun farko daɗi ya aura min sana zirɗin, wataƙila da duk wannan ibtila'in bai faru da ni ba. Amma babu yadda na iya da zanen kaddara. Komai makaddari ne daga Allah." Momi ta ce, "Daga ni har mahaifinki mun yi kuskure, sai dai kawai mai fatan Ubangiji ya yafe mana gabaki ɗaya." Karfe 8:30 na safe Nana tana cikin asibitin da aka kwantar da Sadiq. Nana kasa haƙuri ta yi. Moza ta sa direba ya kawo ta kafin su iso. Nana a rikice ta shiga ɗakin da aka ce Sadiq yana ciki. Ta ƙarasa gaban gadon ta zuba masa idanu. Rana ɗaya, ciwon rana ɗaya tak, amma ya yi rama tamkar wanda ya shekara yana ciwo. Ta ja kujera ta zauna ta zuba masa idanu. A hankali ta kwantar da kanta a ƙirjinsa ta fara kuka mai sauti. Ji tai ya sa hannu ya riƙo nata hannun cikin nasa. Bata masa magana ba sai hawaye da ke bin gefen idanunsa. Ta ɗan ɗago ta kalle shi ta ce, "Sannu." Bai amsa mata ba illa ƙari matse hannunta da ya a cikin nasa. Dakta ya sallama shi da Kairat da kuma Jidda. Dakta ya ƙarasa gaban gadon ya ce, "Me haka za ka sa yarinya a gaba kana kuka sai ka ce wani mace, ko kuma in ce kamar wani ƙaramin yaro, salon ka ɗaga mata hankali ne hakan ko me?" Jidda ta ce, "Baby, ka ƙyale su don Allah. Kana gani tun jiya fa basu wani samu kwakwaran lokacin da za su yi magana da junansu ba, amma kuma sai yanzu ka zo kana yi musu magana saboda kaga sun fara samun sauƙi. Don Allah dakta ka rabu da shi." Dakta ya ce, "Duk da haka ai sai ita ma ta daga hankali, ta ya daga mata hankali ko ya yana wannan halin zai dinga kuka a gaban mace." Nana kasa daga Sadiq ta yi, shi ma kuma ya kasa sakin hannunta. Faɗi take, "Allah ya baka lafiya, idan ni ce ka yi aurenka, in dai hakan zai sama maka kwanci hankali wallahi na amince ka je ka yi aurenka." Wasu mai ce, "Ke tashin mai da ke gida, ba wani aure da zai yi." Nana ta girgiza kai ta ce, "Dan Allah yaya Usman, ka bar shi kawai yayi aurensa tunda auren shi ne kwanciya hankali, ni wallahi ba ni da matsala, Allah kuwa in dai a kaina kuke yin duk wannan." Usman ya ƙara so ya ɓambare Nana daga jikinsa da ce, "Wuce mu je, ba jininsa ba, ko ba menene zai hau sai dai ya hau." Nana tana kuka haka dakta ya sa ta a gaba ya maida ita gida dan dole. Farhan, ranar Asabar insha Allah nake sa ran in ji feedback ɗin yayyen babana a kanki. Za su kawo kuɗin auren mu, amma dan Allah zan miki wata tambaya guda ɗaya, ki gaya min tsakaninki da Allah. Farhan ta ce, "To doctor, ina jin ka, Allah kuma ya sa na sani." Abbas ya gyara zama ya ce, "Do you still love him?" Who? Sadiq. Gaban Farhan ne wata mummunar faɗuwa. Ta ja wata ajiyar zuciya ta ce, "Me yasa ka tambaye ni?" "Saboda son ki nake yi tsakanina da Allah. Ba na son in cutar da ke ko musƙala zarratan ko in yi miki dole. Idan har yanzu kina son Sadiq, ni mai fahimtar ki ne Farhan. Farin cikin ki nake so ba damuwar ki ba." Zuciyar Farhan ce ta tsananta bugawa, amma tai jarumta ta ce, "Yanzu dakto idan ka ga zan koma wa Sadiq kai ba mai hana ni bane? Guda nawa yake, ta yaya zai iya riƙe mata biyu?" Farhan, yana daga cikin matsalolinmu a na yanzu da muke fuskanta haramta wa kanmu abin da addini bai haramta mana ba. Sadiq namiji ne, na tabbata zai iya riƙe mata biyu, idan ta kama har huɗu ma zai iya riƙewa. Farhan ta ce, "Doctor, bana buƙatar Sadiq a cikin rayuwata. Lokaci yayi da zan fuskanci rayuwata ta gaske. Don haka ka daina dawo da zancensa. Soyayyar maruɗin ƙuruciya ce kawai. Don haka na manta da wannan maganar, kai ma don Allah ka manta da ita." Abbas ya kalle ta yana wani irin murmushi da shi kaɗai ya san ma'anar abinsa. Farhan ta ce, "Dariyar me kake yi kuma?" Ya ce, "Babu komai." Nana tun da doktor ya dawo da ita gida ta kasa nutsuwa, ta kasa zaune, ta kasa tsaye, ta rasa inda za ta saka ranta saboda tsananin damuwa da tashin hankali, ko abinci kasa ci ta yi, haka ta wuni a gidan gabaki ɗaya babu daɗi. Sai bayan ƙarfe 10 na dare sannan ta ji tsayuwar motar Abba, alamun sun dawo daga asibiti. Ta ɗan jira zuwa ƙofa ƙarfe 10:30, 11 saura, sannan ta shiga cikin gidan. Abba ya ce, "Dota, baki bacci ba kenan?" Nana ta ce, "Eh Abba, ya jikin baban Sahal ɗin?" Abba ya ce, "Ni idan kika ce min baban Sahal ɗin nan dariya kike bani sannan kuma ki bani kunya."
Suka yi dariya banda Nana da fuskarta ta bayyanar da tarin damuwa. Abba ya ce jikin nasa ya yi sauƙi sosai, kin ji ko? Dan ina ga gobe idan Allah ya kai mu ma za su iya sallamarsa. Abba ya yi magana kenan. Sosai ma kuwa mun yi hira sosai da shi. Jiki a sanye yana na ta durƙusa akan gwiwoyinta ta ce, Abba, mother, a madadin Sadiq, dan Allah dan darajar manzon Allah ina roƙon ku alfarma. Dan Allah ku bar shi ya yi auren nan da yake so ya yi. Dan Allah ku fahimce shi. Ni na amince ya auren nan muddin zai sama masa farin cikin ya rasa. Sororo suka bi Nana da kallo. Mother ta ce, ke anya kina da hankali kuwa? A biye muku kenan ku ta aikata shirman ku da kuke so, ta yaya Sadiq zai iya riƙe mata biyu? Nana ta ce tunda ya iya riƙe ni, mu biyu ma ina da yakinin cewa zai iya riƙe wanda yake so ya aura din. Ba na son Sahal ya zama maraya, duk da rayuwa a hannun Allah take. Hakimi ya yi min nasiha, na rungumi hakan a matsayin ƙaddara ta kuma zan ci gaba da zama in kula da yarona. Amma shi dai a ƙyale shi ya auri wadda yake so dan Allah, tunda ya ce ita yake so, ita ya fara so dama, to ku bashi ya auri wadda yake so din. Abba ya ce Nana tashi ki je ki kwanta, dare yayi. Abba, in kana so ka shiga cikin ceton Annabi Rahama sallallahu alaihi wasallam, dan Allah dan Annabi Abba, ina roƙonka dan darajar Ubangiji Abba ka yadda ka bar shi ya ƙara auren nan, ko dan a sama masa kwanciyar hankalin da ya rasa. Abba ya ce naji, tashi ki je za mu yi shawara. Abba dan Allah ka yanke wannan shawarar yanzu. Ba na son Sahal ya rasa mahaifinsa akan abin da za ku iya masa shi. Kaga ya yi ƙarami, a ce yana da hawan jini a wannan age ɗin nashi. Hawan jinin mutum fa yana farawa ne daga lokacin da shekaru suka yi wa mutum yawa. To Abba shi Sadiq guda nawa yake? Ko gane mutane fa baya yi sosai. Dan Allah Abba, ina roƙonka don darajar Allah, albarkacin al'arshi maɗaukakiya. Dan Allah ka bar shi ya ƙara auren na Abba, ina roƙonka. Wani irin tausayin Nana ne ya kama Moda. Jiki a sanye Moda ta ce Nana shikenan, ki je ki samu ki kwanta kin ji ko? Nana ta ce to yaushe za a je a tambaya masa auren? Ba na son mijina ya mutu akan wani ƙaramin dalili marar amfani. Allah shi ya halatta wa ɗa namiji a auren mata huɗu. Na san abin yana da ciwo a zuciyar Moda, amma ni na zaɓi farin cikin mijina da zan yi aikata abin da bai kauce wa addini ba akan farin ciki na kada ku tauye na ɗanku. Don Allah Abba ku taimaka min ku bar shi ya yi auren nan. Idan Sadiq ya mutu wallahi Abba ba zan iya rayuwa ba. Daga Moza har Abba kallon Nana suke yi cike da mamaki. Nana ta ce tunda kun yadda za ku yi masa auren, kun yadda don Allah za ku yi masa? Abba ya ce za a yi masa. Tashi ki je ki daina kukan haka nan kin ji ko? Nana ta ce to Abba na gode sosai, Allah ya saka muku da alkhairi, Allah kuma ya sa ku gama da duniya lafiya, Allah ya baku abin da kuke nema fi duniya wal akhirah. Abba ya ce amin, Allah ya miki albarka. Nana ta tashi da goyon Sahal a bayanta ta bar falon. Moza ta ce Allah sarki, so bala'i ne. Banda haka me zai sa yarinyar nan ta damu akan auren Sadiq, abin da kowace mace ba ta so? Waye yake son a yi masa kishiya? Ji nake yi kamar in mata kuka, na rantse da Allah. Ga kishi a tare da ita ƙiri-ƙiri, ita kuma mafita kawai take nema masa. Sadiq bai kansa adalci ba wallahi. Abba ya shiru dan shi kansa tausayin Nana ne ya cika masa zuciya. Samun irinta a wannan lokacin abu ne mai matuƙar wahala, duk da kasancewarta mai ƙarancin shekaru tana da kaifin basira sosai. Duk da wannan jihadin da Nana ta yi, kwana ta tana kuka saboda tausayin kanta da kuma tsananin kishin mijinta. Farhan kwana biyu ta ji wani iri saboda sam ta daina ganin gilmawar Sadiq. Ga shaka kurum idan tana tuna wani kuɗin aurenta Abbas zai kawo sai gabanta ya tsananta bugawa. Sai da Sadiq ya kwana 4 a asibitin sannan aka sallamo shi ya dawo gida bayan hawan jinin har da ulcer da kuma typhoid da suka kama masa mugun kamu. Likita ya haka wa Sadiq dokoki sannan aka sallami Sadiq ɗin ya dawo gida. Mutane suka dinga zuwa duba jikin Sadiq tsawon kwanakin nan, sau biyu aka bari na ta je ta ga Sadiq saboda koke-koken da take yi idan ta gan shi. Yau tun da ya dawo ta shiga ta yi masa ta koma gefe. Sadiq sai binta yake yi da idanu yana son yi mata magana amma baya son yi magana saboda hakin da yake yi. Nana ta tausaya wa Sadiq matuƙa yadda ya koma wani iri sanadin ciwo da ƙananan shekarunsa, sai dai ƙasan zuciyarta kan ji haushinsa idan ta tuna wai aure zai yi ta sharing ɗinsa da wata mace daban. Wani irin kishi ne dinga taso mata. Da dare yayi tafiyarta ta yi ta bar shi a nan ɗakinsa na cikin gida, yana son ta zauna amma ta ƙi.
Ko Sahal ta hana shi, duk da yadda yaron yake ta koke-koken yana son ya je gurin Sadiq ɗin, amma ta yi babakere ta hana yaron zuwa gurinsa. Abin mamaki, har su Abba sun kwanta sai ga waya daga ƙauye. Hankalin Abba ya tashi sosai da sosai, ya ɗaga wayar jikinsa na rawa, maza kuma ta yi masa ƙuri da idanu tana jiran jin dalilin kira. Murya Hakimi ya ji, ya masa sallama. Abba ya ajiyar zuciya ce, "Alhaji, da kanka?" Hakimi ya ce, "Eh, da kaina bawan Allah. Na ce ya batun maganar da muka yi da kai ne, an tambaye wa yaron nan auren da ya ce yana so?" Abba ya ce, "Alhaji, ai Sadiq ɗin ma ba shi da lafiya, wa muka dawo daga asibiti." Hakimi ya ce, "Subhanallahi, kuma shine ba ku faɗa ba, ya jikin nasa?" "Jiki ya yi sauƙi sosai alhamdulillah, amma sallamo shi." "To Allah ya ba shi lafiya, don Allah Abdullahi, ba na son in mutu ban cika wa yaron nan alkawarinsa ba. Yi min halacci yana riƙe da jikata wadda na bashi cikin mutunci kuma da girmamawa ba tare da ya wulaƙanta min ita ba. Don Allah ina roƙonku ku bari ya auri wadda yake so ɗin, kar in zama tsohon banza a idanunsa. Kar ku duba ƙanƙantarsa, addini bai hana masa hakan ba. Kuma kai Allah ya yi maka arzikin da za ka iya tallafa masa ya riƙe ko da mata huɗu yake muradi balle guda biyu." Abba ya ce, "To shikenan Alhaji, za a yi yadda ka ce insha Allah." Hakimi ya ce, "To madalla, a yi masa sannu, a gaida min Nana da abokina, a ce ina son su sosai da sosai. A ce wa Sadiq ga amanar abar ƙaunata nan na bari a hannunsa, ya kular min da marainiyar Allah." "To ranka ya daɗe, insha Allah zan gaya musu." Suka yi sallama, Abba ya shiru yana sake jajanta lamarin a zuciyarsa. Sadiq ya warke ras, sai dai jikinsa babu wani ƙwari. Hankalinsa yana kan Nana sosai da yadda zai je ya ga kuma Farhan. Yau a bedroom ɗinsu ya tarar da Nana a zaune, kusa da ita kuma Sahal ne. Kallo ɗaya ta masa ta ci gaba da dannar wayarta. Karɓar wayar ya ɗan tsira mata idanu sannan ya yanzu fushi kike yi da ni Nana? Akan me zan yi fushi da kai kuma? Ba gashi nan kina yi ba, tunda na dawo baki zauna kin yi magana da ni ba, har yanzu bata sauya zani ba. Nana ta ce, "A nawa na ci gaba da shishigi kam, ni yanzu zaman ɗana kawai nake yi a tare da kai. Ba zan yi gigin haɗa kaina da matar so ba. Nana, me zan gaya miki ne wanda zai sa ki yarda da cewar ina son ki? Kaga please, har yanzu baka da lafiya. Kar ka je ka kuma sumewa. In dai ni ce, ka je ka yi aurenka, ka daina faɗuwa kana suma saboda soyayya." Shiru yayi yana ci gaba da binta da idanu, sai ƙoƙarin mai da hawayenta na kishi kar su zubo take yi, amma ya kasa ɓoyewa. "Ni mai laifi ne a gare ki, ba zan fasa baki haƙuri ba, amma ina son ki Nana, ba zan taɓa kuma wulaƙanta ki ba. Dan girman Allah ka daina gaya min kalmar nan, ƙona min zuciya take yi wallahi. Ka daina yaudara ta da kana sona. Ba na son ji, dan Allah dan Annabi ka daina yin ƙarya saboda ka faranta min." Da ƙarasa maganar, hawayen da kake riƙewa suna zubowa. Jiki a sanyaye ya tashi ya bar mata ɗakin, ya fita ya ɗau mota ya bar gidan. A ƙofar gidan su Farhan ya je ya tsaya yana ta waige-waige, yana son ya samu wanda zai aika ya kira mishi ita. Kawai ya hango ta tana ƙoƙarin shiga gida, hannunta riƙe da leda. "'Yan mata, daga ina haka?" Ya maganar cikin sanyin murya. Sai daga ban Farhan ya faɗi yadda Sadiq ya duhu ga rama kirikiri a fuskarta, alamu sun bayyana ba shi da lafiya. A ragarsa ce za ta wuce, amma ƙasan zuciyarta ji take yi tamkar cikin shagwaba ta tambayi me ya same shi. Ledar hannunta ya ƙura wa idanu, tana ƙoƙarin wucewa ya fusge ledar hannunta ya buɗe, maganin tari ne da wasu ƙwayoyi a ciki. Sai da kansa da Sara ya ce, "Farhan, yanzu kuma me damuwarki da zaki sha wani abu? Ka aike ni ne? Malam, ka bani leda ta in wuce." "Ba zan bayar ba. Wallahi ka fita daga sabgata, na gaya maka ba zan fita daga sabgata ki ba. Ki kiyaye ni fa Farhan, ki bar ganin ina lallaba ki. Farhan, me ya daɗi a cikin wannan kayan shaye-shayen da kike yi?" Farhan na ɗaga kai. Daga motar Abbas na shigowa. Daga ɗaya ɓangaren kuma Abba ne ke tunkaro gidan shi ma. Kasa motsawa Farhan tai daga inda take, sai tsananin bugawa da ƙirjin take yi. "Ke Farhan, ban hana ki tsaiwa da wannan yaron ba?" Abba ya faɗi maganar yana ƙarasa inda suke. Kasa magana ta yi, Abba ya ƙaraso ya dinga faɗa ta inda yake shiga ba ta nan yake fita ba. Kamar zai yari baki haka yake ji. Daga Sadiq har Farhan aka rasa wanda zai motsa. Abbas kam zama ya ƙi fitowa daga cikin motarsa. Abba ya ci gaba da sababi, "Ke banda shashanci, me zaki da wannan yaron? Ina ya gama hankali? Ina hankali ya gama ratsa shi? Wuce ki bar nan gurin tun kafin in saba miki, shashashar banza. Ke in kina da zuciya ma yazo ƙofar gidanku kya fito ki saurare shi bayan duk abin da kike ta ikirarin cewar wai rudin kuruciya ne, ashe kenan ba rudin kuruciya ba ne, da gaske kina son nasa kenan." Huzaifa yana tsaye a soran gidan su Farhan yana jin komai, ya jinjina kai a ransa ya ce, Wannan ne Sadiq ɗin dama da yake ta'addaba zuciyar Farhan? Idan kuwa haka ne, Abba yana shirin sake tafka kuskure a karo na biyu, domin kuwa Farhan ba ta da wanda take so sama da Sadiq. Farhan ko lura da Huzaifa ba ta yi ba, ta wuce cikin gida ranta a ɓace ba tare da ta san dalilin ɓacin ran ba. Sai da Abba ya gama faɗansa tsaf sannan Sadiq ya juya yana jin wani jiri ya nufi motarsa. Kasa buɗewa ya jingina da jikin motar tare da dafe kansa. Ya ji an ce masa, "Ɗan uwa, ya dai?" Sadiq ya ɗago ya kalli Huzaifa ya ce, "Ba komai. Na ga ka dafe kanka." Sadiq ya ce, "No, bani da lafiya ne wallahi, kaina ne yake ɗan mun ciwo. Amma magunguna na suna mota, zan sha insha Allah. Na gode sosai da kulawa." Ya ce, "Idan ba za ka iya tuƙin ba, ka jira ka samu sauƙi tukuna, in so sai ka ja ka tafi ko, saboda kar ka tafi wani abin ya faru." Sadiq ya ce, "No, zan iya, na gode sosai." Haka Huzaifa ya koma cikin gidansu Farhan, sai dai abin mamaki ya tarar da Abba ya ci gaba da sababi a tsakar. Ya leƙa ɗakin Farhan kuwa ya hango ta ta dunƙule guri guda tana ta kuka abinta. Masu sauraro, bari mu kwana a nan, sai a dakaci zuwan shiri na gaba. Kafin nan nake cewa assalamu alaikum.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani.